Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro ba su manta ba, a wannan aji mai albarka na ajin koyon karatun Turanci, wato aji na biyu, wato aji na How to Read in English Language in a Simple Way, muna gabatar muku da yadda za ku iya karatun Turanci a sauwaƙe ta hanyar kwatanta muku a wasulan Turanci da na Hausa domin ku yi saurin fahimta a sauwaƙe. Idan mai sauraro ba su manta ba, mun kai ƙarshe a wancan darasi na yadda za a karanta kalmomin Turanci. To dama na yi alƙawari na ce za mu dawo baya, abin za mu yi shi kamar mai maimaici, amma tare da sanar da ku ma'anan kalmomin Turancin daidai gwargwadon fahimta na. A dama sau da yawa wasu suna so idan sun iya karantawa su san ma'anan abin da suke karantawa. To ga shi mun kawo wurin, in Allah ya so ya yarda. Zan yi bakin gwargwadon iyawana domin a cigaba da sa ku a hanya don ku san ku iya karanta kalmomin Turancin kuma ku san ma'anan wasu daga cikin abubuwan da kuka iya karantawa. Don Allah ya so ya yarda, a wannan aji mai albarka na How to Read in English Language in a Simple Way. How to Read in English Language, in English Language in a simple way, in a simple way. To wannan zan sa shi a class 2 kenan, lesson class 2, sai mu ce mishi lesson 1. Dalili kuwa shine lesson 1 za mu sa shi a haka saboda ainihin zai zamanto muna maimaici ne tare da sanin ma'anonin abubuwan da muka koyar domin wanda aka iya karanta su. To shine za mu bi su a hankali sau da ƙafa domin ganin cewa mai koyo dama ya riga ka iya karanta su. To yanzu za mu yi ƙoƙari mu sanar da shi ma'anan da dama daga cikin kalmomin da aka sanar da shi yadda zai karanta su, insha Allahu. Sai fatan Allah ya mana jagora. To shi sa na ma ainihin na tunda na dawo kamar baya kenan, zai zama shine lesson 1. To za mu bi su a hankali kuma bu kwakwalwanku a hankali domin ku riƙa fahimtar su cikin sauƙi. To yanzu ga kaɗan daga cikin wasu kalmomi da za mu fara. Dama mun yi number 1, A mai sautin A ɗin Hausa. Number 1, A mai sautin A mai sautin, tunda na kan sa da Hausa saboda mai koyo ya fi saurin fahimta, mai sautin A ɗin Hausa. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun yi kalmomi da dama a wayannan ɓangarori, ko in ce a wannan ɓangare, domin ganin cewa mai koyo ya iya karanta kalmomi da suke ba da sautin A ɗin Hausa a karatun Turanci. Har na yi bayani na ce idan ka ga wasalin A a kalmar Turanci, gabanta akwai harafi mai wasali, to shine wasalin A ɗin za ta baka sautin A ɗin Hausa. Har misali muka sami, in za a iya tunawa, muka sami make, make. To make da kuma wannan made. Yadda ma'anan wannan yake shine idan ka ga make, to shine yana nufin haɗa wani abu ko sa wani cikin wani yanayi. Haɗa wani abu shine kamar misali, bari in rubuta dai ma'anan tukuna saboda sai ji daɗin yi ma mai koyo bayani. Ma'anan wannan shine haɗa wani abu ko sanya wani cikin wani yanayi. Misali, bari in zo in ba da misali saboda mai koyo ya fahimci abin da kyau.
Haɗa wani abu ko sanya wani a cikin wani yanayi. Yawwa, bai kafin in wuce, dole in mai koyo bayanin irin yadda wannan kalma take ba da wannan ma'ana. A make yana nufin shine ɗin haɗa wani abu ko sanya wani a cikin wani yanayi. Nan made shi kuma yana nufin idan an riga an haɗa wani abu ɗin, to shine zai ba da, za a yi amfani da wannan, ba za a amfani da wannan make ɗin ba. Kamar misali, a haɗa tabarma ne, haɗa kujera ne, ko haɗa biro ne, ko haɗa dai wani abu, to shine ake kira da make. Idan mai haɗa takalmi ma akan ce mishi shoemaker, wato mai haɗa takalmi. To sai in an riga an haɗa ɗin shine wannan made ɗin. Da fatan an riga an gane. Idan ya zo a labari ba za ka amfani da wannan ba, sai dai ka amfani da wannan kalman. Idan za a ce ya haɗa takalmi jiya, sai dai a ce he made shoe yesterday. Ya haɗa takalmi jiya. To kun ji wannan kenan. Sai kuma ma'ana na biyu da na sanya, da na sa, shine sanya wani a cikin wani yanayi. Kamar misali in ce zan iya saka farin ciki. I can make you happy. I can make you sad. Zan iya saka baƙin ciki, amma ba ma fatan wannan. Amma zan iya saka farin ciki. I can make you happy. To shine irin wannan kalma zai iya zuwa. Idan misali wani ya sa na farin ciki jiya, sai ce he made me happy yesterday. Ya sanya ni cikin farin ciki jiya. To yadda wannan kalma take aiki kenan. To sai mu je na biyu. Akwai kalma a na biyu, ita ce a take. Idan ya zo a labari an riga an yi, to shine zai zama took. Shine ɗauka. Ɗauka, ɗaukan wani ko ɗaukan wani abu, to shine ake kira da take. Idan an riga an ɗauka shine took in ya zo a labari. Misali a ce ya ɗauki biron jiya, sai dai ka ce he took the biro yesterday, ko abin rubutu, he took the pen yesterday. Take yakan ɗauka ko mukan ɗauka, we take the pen, mukan ɗauki abin rubutun. To kun ga yadda shi kuma wannan yake zuwa a nashi tsarin. Sai kuma mu je kalman ate. Ate a kalma ce mai nuna an riga an yi wani abu na ci. Idan mai koyo, mai bibiya na wannan aji na koyon karatun Turanci ya san mun yi wannan EA ɗin mai sautin E ɗin Hausa. Muka samu eat. To idan an riga an ci, shine ma'anar eat ɗin, shine cin abinci. Idan an riga an ci shine za mu yi amfani da ate, wanda shi muka yin shi a wannan ainihin a wannan namba na A mai sautin A ɗin Hausa. Misali, cin abinci shine a eat, ate. Cin abinci. Misali, I eat the food, nakan ci abincin. Na ci abincin, I ate the food. To sai amfani da wannan. Kun ga ya zo a labari kenan. To sai mu je na gaba. Muna da wata kalma ana ce mata safe. Safe. A yadda na fahimci ma'anar shi yana nufin lafiya lafiya. Lafiya, saboda mai koyo samu sauƙin fahimtar shi. Lafiya lafiya. Misali yanzu idan za ka yi tafiya na ce maka a sauka lafiya, wato a yi tafiya lafiya. Tafiya daga wani gari zuwa wani gari shine journey. Journey, idan na ce maka journey shine tafiya daga wani gari zuwa wani gari. To idan na ce maka safe journey, to ina nufin Allah ya kiyaye hanya, ma'ana Allah sa a yi tafiya lafiya lafiya ba tare da samun wani tsautsayi ko haɗari ba. To shine wannan safe ɗin. Idan kuma wani ya yi wani aiki ne lafiya lafiya, za a ce he did the work safely. Ya yi aikin lafiya lafiya ba tare da an samu wani matsala ba. To shine wannan safe ɗin yake nufi. To sai mu je wata kalma tana nuna ita kuma ga nata ma'anan. Wannan kalma pave. Duk mai bibiya na wani aji ya san mun yi wannan, in ba ma ba mu yi ba to ga ta nan ta zama sabuwa. Idan an riga an aikata wannan shine zai zama paved, shine buɗe.
Ko samar da hanyar yin wani abu. Buɗe hanyar yin wani abu ko aikata wani abu. Yin wani abu. Buɗe hanyar yin wani abu shine paved. Misali, ni ina so in je, ina tsaye a wuri ko an dakatar da ni, na kasa tafiya ko ina. To sai wani ya nuna min ga yadda za a yi in tafi. To kaga buɗe min hanyar da yayin nan, to ya buɗe min hanyar da zan yi abin. Ko ni ne ina so in je makaranta, na gaji da rashin iya karatu da sauransu. To sai na ji kai, ya kamata a ce in samu hanyar da zan je nima in yi karatu. Sai ma da wani na bashi labari, sai ya ce min, a to in haka ne ai akwai wata makaranta a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza, ya bin mun bayani. To kaga a nan zai zama ya buɗe min hanyar da zan tafi wannan makarantar. Zai ce he paved a way for me to go to school. Ya buɗe min hanya ko ya buɗe hanya domin in samu in tafi makaranta, ko ya buɗe hanya domin na don in tafi makaranta. Idan an riga an yi aikata hakan, zai zama paved, za a ƙara D. Paved, he paved the way for me to go to school. To an ji wannan. To sai mu je kalma na gaba, name. Akwai wata kalma name, tana nufin, kowa ya sani ana nufin suna. Tana iya zuwa maka a sa mata ainihin D, wato an riga an aikata ita ma a haka. A misali suna, bari in zo in ma masu koyo bayani. Name yana nufin suna. Name, suna. To idan na zo, idan aka sa D ya zama named, wato an riga an sanya sunan kenan. Shine ake kira da ainihin named. Misali, na tafi wani bikin sa suna ko shafa addu'ar sa suna, sai na dawo ake tambaya na yaya labarin, sai ce da menene sunan yaron? Ce a yaron an sa mai suna wani. Sai in ce the boy is named Ibrahim. The boy is has been ko kuma is named Ibrahim ko is named as Ibrahim. Wato yaro an sa mashi suna a matsayin Ibrahim. To shi ne za a sa D ɗin nan don saboda a nuna cewa an riga an sanya ma shi wannan yaro sunan. To da fata an fahimci wannan magana. Sai mu je a na gaba. Akwai wata kalma da ita ma mun yi ta a wancan karo, shine wake. Idan an riga an yi, shine zai zama walk, shine miƙewa ko tashi daga kwance. Ko tashi daga kwance. Mutum yana kwance ne sai ya tashi, to wannan tashin da ya yi za a ce wake ne. Idan ya riga ya tashi, walk ko walk up. Akan ƙara wasa da up, up, don ya nuna an tashi tsaye, wato an miƙe. To da fata ana fahimta da kyau. Wake mun yi dama a mai sautin a kenan ko? In gaban shi akwai harafi mai wasali mun samu wake. To idan an riga an miƙe, walk, miƙewa ko tashi daga bacci. Na tashi da wuri jiya. I woke up early yesterday. Na tashi daga bacci ko daga kwance da wuri jiya. I wake up early every day. Nakan tashi ko nakan miƙe ko nakan tashi daga bacci ko daga kwance da wuri kowace rana. To shine wannan shi kuma wake ɗin zai yi aiki. Da fatan masu bibiya sun gane. Sai kalma ta kusa da na ƙarshe, muna da plate. Akwai plate, yana nufin dama faranti ne. Faranti. Shi kuma kwanoni bowls, idan mun zo wurin shi da za ma mai koyo bayani. Sai nan muna da late. Late yana nufin makara. Makara ko marigayi. Marigayi. To ma'ana a nan shine wannan late ɗin yana bada ma'ana biyu. Late, makara. Idan ka zo makaranta a makare za a ce, ko kakan zo makaranta a ce a makare, akan ce you come to school late every day. Kakan zo makaranta ko kukan zo makaranta Ko kikan zo makaranta a makare kowace rana? Ko ni ne zan ce "I come to school late" misali. To idan kuma ana so a ce marigayi, akan ce mishi late. To akwai wani doka da wata hukuma misali ko ƙasa a ƙasa ta kan iya ta sa ha, akwai wani magana take cewa gara ka makara da ka zama marigayi. Kun ga da makaran da marigayin za su bullo a cikin Turancin duka da wannan kalma late. Shine ake cewa "It's better to be late than to be the late." It's better to be late than to be the late. Gwamma ka makara da ka kasance marigayi. To kun ga kalmar late ɗin ta aiki a wuri biyu a cikin wannan jimla da na bayar yanzu. To shine ake kira da late. Da fatan an fahimci wannan. To kafin mu a bar wannan shi zan yi ɗan maimaici tare da ƙarin bayani domin masu koyo na ko kuma masu bibiya, masu koyo kai, sorry, masu koyon karatun Turanci su fahimci yadda ma'anan waɗannan abubuwa da suka iya karanta su suke a karatun Turanci a yayin da ainihin suke wannan karanta. Kafin mu kammala, bari mu maimaita. Aka ce a wannan aji na koyon karatun Turanci mun shigo sabon wani darasi wanda mai koyo ana buƙatar masu koyo ko masu bibiya na a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru a YouTube, ina so su fahimce ni. Shine mun yi dama A mai sautin A ɗin Hausa, mun yi su make ɗin nan da take da sauransu. To shine yanzu mun dawo da shi, shine darasi na ɗaya, don saboda masu bibiya ko masu koyo su san ma'anan abubuwan da suka iya karantawa da aka riga muka koyar da su. Misali, muna da make, in an riga an haɗa zai zama made, shine haɗa wani abu ko sanya wani abu a cikin ko sanya wani a cikin wani yanayi. Don na yi bayani an fahimta in Allah ya so yadda. Wannan aji ina faɗa, ina ƙoƙarin sanar da mutane da wanda suke koyon karatun Turanci da wanda suke koyon gina magana Turanci, wannan ajin zai amfane su. Saboda yayin da kake ƙoƙarin gina magana Turanci, ana buƙatan ka yi ƙoƙari ka san ma'anan kalmomi da dama na Turanci da baka san ma'anansu ba. So da haka idan kana ajin koyon gina magana da Turanci, wato how to speak in English language, to da Allah ka yi ƙoƙari ka bibiye wannan ainihin aji domin ka ƙaru sosai da ma'anan kalmomi da dama da za mu rinƙa sanar da muku da su ma'anansu bakin gwargwadon fahimta, don saboda ku samu sauƙin fahimtar su yadda ya dace bakin gwargwado. Kuma ga wata sanarwa, idan masu bibiya da ainihin in kai sabo ne, ga sanarwa ta musamman. Idan kana da buƙatar karatu na WhatsApp domin ka ji kamar ga ni ga ka, to lallai ka yi ƙoƙari, ga namban waya na nan a ƙasan bidiyo ɗin, ka ɗauka ka tuntuɓe ni ka ji ya ake tafiyarwa in har kana da sha'awa. Azuzuwa ne kamar guda huɗu. Akwai ajin koyar da karatun Arabi, wato koyar da karatun Ƙur'ani. Idan mutum bai iya kamar tun daga alif ba'un ba, za a bi shi a hankali har ya san baƙaƙe ɗin, ya san wasulan, kuma ya san ainihin yadda zai karanta karatun Ƙur'ani bakin gwargwadon fahimta. Daga nan in an koyar da shi ya san ya yi nisa sosai, to daga nan sai ya je wajen na gaba da mu. Bayan nan akwai ajin koyar da karatun Hausa duk a WhatsApp ɗin. In mutum bai iya ba, za a faro mishi tun daga A, E, O, U, E, insha Allahu har ya kai matsayin da zai iya karanta labari na Hausa. Bayan nan akwai aji na koyar da karatun Turanci ga wanda ya iya karatun Hausa. Wannan ajin insha Allah zai taimake shi ya a koya mishi karatun Hausa, a karatun Turanci a sauwaƙe. Bayan nan akwai ajin koyar da gina magana da Turanci, shi ma a sauwaƙe. In ka iya karatun Turanci, to insha Allah kana shiga wannan ajin za mu bi ka a hankali ka iya ka san abin da za ka yi don ka iya gina magana Turanci. To da fatan an fahimci wannan takaitaccen sanarwa. Idan kana neman ƙarin bayani, ga namban waya na nan, za ka iya ɗauka don ka tuntuɓe ni ko ta WhatsApp ko ta kira domin maka ƙarin bayani yadda ake tafiyar da abin. Na gode, sai na ji ku. To yanzu za mu ƙarasa maimacin abin da muka yi. Akwai take, past ɗin shi took, wato an riga an aikata, shine ɗauka. Eat, ate, an riga an ci kenan, shine cin abinci. Safe, lafiya lafiya, na yi bayanin shi kuma dalla dalla an gane, shine yin abu ko aikata wani aiki lafiya lafiya ba tare da samun wani matsala ba. Sai kuma name, suna, named, an riga an sanya sunan, sai kuma suna, ma'anan shi kenan. Sai wake, I wake, inna lillahi, wake idan shine miƙewa ko tashi daga Kwance. Shine in an riga an tashi daga kwancen, shine zai zama walk. Kuma na bada misalai, na san an fahimce ni. Sai plate yana nufin faranti. Sai kuma late, makara ko marigayi. Kuma shi ma na bada bayani dalla-dalla inda za a fahimce shi. To, da fatan an fahimci abin da wannan darasi ya ƙunsa na yau. To, Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. Da fatan an fahimci abin da ke tafiya. Kuma a yau wannan darasi zai tsaya. Darasi na gaba za mu je inda wasalin A ke ba da sautin A, mu ga kalmomin da suka ƙunsa, kuma mu fahimtar da ku ma'anonin kaɗan daga ciki a yadda wasalin A yake ba da sautin A, insha Allah, a darasi na gaba. To, da fatan masu bibiyan mu za su ci gaba da bibiya, insha Allah, domin su amfana da abin da ake ɗorawa. Na gode sosai da bibiya da kuma fatan alkhairi da ake ma a kowane lokaci. Kuma kowa Allah ya biya mishi bukatun shi na alkhairi. Da fatan Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. A har kullum dai naku Ashiru Umar. Kuma ga ka a manta dai, ga namban waya na nan, da zaran ka gani kana sha'awar karatu na WhatsApp, za ka iya tuntuɓa na domin ka ji ƙarin bayani. Na gode sosai, Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.